Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 9, wanda Mimi V ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba da suke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Afzal na miƙe a kan gadon ɗakinsu da Khalifa, sai tunanin abin da Nazifa ta yi masa yake, yana mai nazarin me zai yi mata wanda za ta ji zafinsa. Haka ita ma a yayin da wata zuciyar ke ce masa kawai ya bar ta ya ci girma, sai dai yana ganin da ƙyar idan zai iya hakan. Ana cikin haka ne wayansa da ke kife a kan cikinsa ya shiga ƙara. Duban da zai yi sai ya tarar da lambar Najeriya aka kira shi. Bai kawo wani tunanin ba a ran shi, ya ɗaga a tunaninsa gaba ɗaya ma Sultan ne. Sai dai ya tarar da muryar mace, macen ma kuma Amal ce. Yau ake yin ta, bai ma san ta ina zai fara yi mata bayani ba saboda ko sanar da ita cewa za su aikin hajji bai yi ba. Rabonsu tun kafin ya taho Saudi. Yau kusan sati 3 kenan. Ya ma aka yi ta samu namba ɗin shi? Katse wayar ya yi gudun kar kuɗinta ya ƙare, sannan ya kira ta. Lili ya kirawo ta. Na'am yaya, ka kyauta min kenan. Ai kam yanzu na tabbata ni ba lilinka ba ce ba, kamar yadda kake faɗa, tunda har za ka tafi ƙasa mai tsarki amma baka sanar da ni ba. Ya ce Lili ba haka ba ne ba. Ta ce to yaya ne? Kawai sai na daina jin ka, ga layin ka gaba ɗaya switch off, hankali na duk ya biya tashi. Haka su Fafi ma gashi ban san gidanku ba. Last week na je ofis naka nake tambayar ka suka ce ka yi tafiya. Sai yau kawai Allah ya haɗa ni da yaya Sultan yake faɗa min wai kana ƙasa mai tsarki. Sannan ya bani namba ɗinka. Gaskiya dai ban ji daɗin abin da kai min ba. Yi haƙuri kin ji Lili, na san na ɓata miki rai amma ni ma kaina ban san me ya hana ni sanar da ke ba. Amma dai ki yi haƙuri. Saboda haka, saboda baka damu da ni ba shine mana, idan da ka damu da ni ai da tuni ka sanar da ni. Ke ma kin san hakan ba zai faru ba, ina kula da ke sosai. Kawai ta iya cewa, ba ki haƙura ba, ai yaya baya laifi, ta faɗa tana murmushi. Masha Allah Lili, na gode sosai. Ta ce ya kuke? Lafiya alhamdulillah, ya ibada kun kammala ko? Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Eh Lili amin, jibi ma insha Allahu za mu juyo, an yi sallah lafiya. Lafiya ƙalau ta faɗa amma ta ce na yi missing ɗinka sosai. Shi ma ya ce ya na yi missing ɗinki ni ma, ya su Fafi da Mami? Duk lafiya su ƙalau, sun ce ma na gaishe ka, ina amsawa ki miƙa min gaisuwa ta, ya karatu? Gashi muna ta fama da tilawa. Haka ta ce mai, ya ce to Allah ya taimaka. Ya ce kin san menene? Ta ce amin, gaya min yaya, ni ban iya wannan canke-canken ba. Ya ce ai kuwa na siyo miki abubuwa da dama na karatu har da digital Quran ma na saya miki na ƙira'a Sudais complete. Kai yaya da gaske? Ta faɗa yayin da ta tsinci kanta cikin farin ciki mara misaltuwa. Kaman kuwa ka san ƙira'a Sudais nake bi, nake kuma son koya. Ai kin riga ma kin iya Lili, sai dai ki ce kawai kina son sake ƙwarewa. Kai yaya har yaushe ka sani? Ya ce da gaske nake, akwai lokacin da na je gida na tarar da ke kina karatu. Shi ne ko sallama ban yi ba ma sai da na tsaya na gama jin karatun naki. Kai yaya har ka sa ma na ji kunya. Sosai fa Lili na gano cewa kina son ƙira'a sosai, shi ya sa ma na siyo miki. Ta ce to na gode yaya. Ya ce to shi kenan, karatun boko fa kina ɗan taɓawa ko? Eh, a watan Fabrairu ma insha Allahu za mu yi JAMB. Ya ce to Allah ya yarda kuma Allah ya baki sa'a. Ta ce amma akwai wasu abubuwa da na ɗan manta a physics da chemistry ne. Na daɗe ban bi ta kansu ba shi ne suke bani wahala. Ya ce to kar ki damu, idan na dawo zan taimaka miki kin ji. To Allah ya dawo mana da ku lafiya, ya amsa da amin. Amma yaya dama fa commercial class Amma kai na ga ai commercial class kai, wa ya faɗa miki? Ni ma ai na taɓa yin science student ɗin shi yasa, shi ne kuma kake aiki a banki? Ya ce ai kowa ma zai iya aikin banki Lili, ba sai wai lallai wanda ya karanta science ba ko accounting ko economics. Hira sosai suka yi ta yi sai kusan ƙarfe 10 wanda yake daidai da ƙarfe 12 a ƙasar Najeriya Afzal ya yi tunanin su yi sallama ko don Amal ta samu ta yi bacci. Bayan sai da safen da ta yi masa ne ya jira ta ajiye wayan sannan ya ajiye wayan a kan side drawer. Daidaitawa Khalifa da ke ta faman bacci blanket ɗinsa ya yi sannan ya miƙe ya shiga bayi ya watsa ruwa. Haɗe da ɗauro awwalan bacci ya dawo ya kwanta a gefensa. Da dawowar su Afzal da sati 2 kayayyakinsu suka iso, nan ya fito da nashi tsaraban da ya yi wa mutanen hannun damansa ciki har da na Amal da su Mami. Na Sultan ya soma kaiwa sannan na abokanan aikin shi. Daga can ya zarce gidan su Amal har ya soma sabawa da 'yan unguwa saboda yawan shiga da fita da yake yi. Fakin ya suka gaisa da 'yan bakin shago inda suke tambayarsa ko lafiya kwana biyu shiru, yake sanar da su cewa ya yi tafiya ne. Da kansa ya fito da ledojin har zuwa bakin ƙofar gidan su Amal inda ya shiga haɗe da yin sallama. Tun daga bakin ƙofar yake jin hayaniya. Kasa kunne zai yi ya jiyo muryar Mami da ihun da Amal take yi. Da hanzari ya ƙarasa ciki ya tarar da su. Sai guje-guje suke yi a yayin da Mami ke riƙe da tsumagiya tana bin Amal da take ta zagaye tsakar gidan. Mami ce ta soma yin tozali da idon Afzal, don haka ta yi saurin dakatar da abin da take yi, wanda hakan ya sa Amal ta daina ihun da take ta faman yi. Afzal, Mami ta kira sunan shi cike da ƙin yarda. Na'am Mami, ya amsa. Amal kan don mamaki da kunya ta ma kasa magana banda raba ido da take yi. Wai wai wai, lale da mutanen Saudiya, sannu da zuwa. Baby, ɗauko tabarma ki shimfiɗa masa, sannu da zuwa babana. Tafiya take wane wanda ƙwai ya fashe mata a ciki, har ta isa bayan ƙofar ɗakin Fafi ta ɗauko tabarma. Zo ki shimfiɗa a nan, cewar Mami tana mai mata nuni da inda take tsaye. Ƙarasawa ta yi ta shimfiɗa ta kai ga ɗagowa kenan. Mami da ke fakonta ta sauke mata tsumagiyan nan a baya. A iya ƙarfinta ma kuwa. Wani irin rikitaccen ihu Amal ta saki yayin da ta shiga susa bayan nata tana kuka. Subhanallah, Afzal da ya zam da ke Afzal ya ga saukar tsumagiyar da ƙarfi a kan bayan Amal ya yi saurin furtawa, don Allah Mami ki yi haƙuri. Bai san lokacin da ya sake ledojin da ke hannunsa ba a ƙasa tare da shiga tsakanin Mami da ke shirin sake kaiwa Amal wani dukan yayin da Amal take ta faman kuka. Ba za ki rufa mutane ƙaton bakin nan naki ba ko? Mami ta tambaye ta tana mai neman bin gefen Afzal don kuma saukewa Amal wani dukan wanda da sauri Afzal ya sa hannu ya ƙwace bulala yana mai ba Mami haƙuri. Afzal, don Allah ka bar ni da yarinyar nan, yau sai ta faɗa min wa ya haifi wani tsakanin ni da ita a gidan nan. Ki yi haƙuri Mami, bai yi zafi haka ba, ki yi haƙuri dai. Haba, wace irin ‘ya ce ba ta jin magana haka? Ba sa'anninki ba ne suke aure a ƙauye, amma don an bar ki a nan kina girma shi ne kike son ki fi ƙarfin mutane ko? Kike neman ma ki wuce gona da iri. Waccan ma a gefe amma kullum sai kin nemi ki ƙona min miya idan na ce ki kula da shi. Kina da kuɗin sake yi min wani cefanen ne? Shiru Amal da ke laɓe a bayan Afzal ta sai faman share hawaye take yi da yake ta faman zubo mata da hannunta. Ba da ke nake ba ne nan Mami ta yi kamar za ta ture Afzal don ta jawo Amal daga bayansa ta kwakwaɗa mata mari, sai dai Afzal bai bar aukuwa hakan ba. Sai sauri ya janye Amal suka yi baya yana kare ta. Ki ce mata ta yi haƙuri mana, ya juyo yana kallon Amal, sai dai ko ɗago kai ta kalle shi ba ta yi ba, balle ta yi yadda ya ce, sai faman kukan zuci take yi tana hawaye. Lili, ki ba Mami haƙuri na ce, ya sake faɗa mata. Ki yi haƙuri, ta furta a hankali.
Ni da ke ne a gidan nan, ai ba fafinki ya yi tafiya ba. Zan koya miki hankali ma tukunna, maza ki je ki tattaro duka wannan littattafan da ki kawo min su a nan, sai na ƙona su ba shakka, tunda su suke ɗauke miki hankali kawai. Ya isa mami, please ki yi haƙuri, ba za ta sake ba insha Allah. Afzal ya ci gaba da baiwa mami haƙuri yayin da take ta huci. Kun dai san yadda faɗan iyaye mata yake, idan suka kama ba san su yi shiru ba. Da ƙyar ya samu ta haƙura ta yi shiru, ta janyo hijabi daga kan igiyar shanya tare da ɗaukan 'yar jakarta a kan benci ta fice don zuwa bus stop ta sake yin wani cefanen. Tana fita Amal ta ruga cikin ɗakinta a guje haɗe da jan sakata, inda ta faɗa kan katifarta tana ta kuka. Afzal da ke tsaye gaba ɗaya ya ma rasa me zai yi, daga bisani ya bi bayanta bakin ƙofa ya gwada buɗewa ya ji a rufe, don haka ya kira sunanta a nutse. Shiru ta bata amsa ba sai ƙaran kukanta da yake ta ji. Yi haƙuri ki taso ki buɗe wa yayanki kin ji? Nan ma shiru ya ji. Yayanki na miki magana ba za ki tashi ba ko? Yi haƙuri kin ji? Ina nan ba inda za ni sai kin buɗe ƙofar nan. Sai da ya da gaske sannan ta samu ta taso ta buɗe masa. Ta kai ga juyawa ta koma ciki kenan ya riƙe rigarta yana ƙoƙarin tsaida ita. Idanunta ne gaba ɗaya suka kaɗa suka yi ja, ta ɗago tana kallon shi a maraice. Ya ce biyo ni mu tafi. Ba musu ta bi bayansa inda suka zauna a kan benci. Ɗan ƙaramin gyalen abayarta ya tsinta ya miƙa mata, wanda ya tabbata garin guje-gujen da suka yi da mami ne. Ta yasar ya ɗago haɗe da miƙa mata shi. Ga shi ki rufe gashinki, nan ma bata yi musu ba ta amsa ta rufe baƙin gashinta mai uban sheƙi. Me ya faru Lili? Kin manta alƙawarin da kika ɗaukar min cewa ba za ki sake sa mami magana ba. Me kika yi mata yau kika fusatar da ita haka har ta taɓa min lafiyar jikinki? Shiru tai ta kasa cewa komi gudun kar ta soma magana ta shiga yin kuka. Ki faɗa min mana. Yaya ta furta bayan tsawon lokaci da ta ɗauka kafin ta iya furta wata kalmar, kuka ya ci ƙarfinta. Tausayi na haƙiƙa ta bashi saboda bai taɓa ganinta tana kuka mai tsama zuciya kamar na yau ba. To shin me ya faru? A kan ƙona miyar girki zalla Amal ba za ta yi kuka haka ba, kamar yadda ita ma mami ba za ta yi ta yin surutu yadda ta yi ba. Me take nufi da ta kwatanta Amal da wannan kalma kenan? Shin me ya faru? Bai sake cewa da ita komai ba saboda ya san gaba ɗaya in ma ya ci gaba da mata magana kukan za ta ci gaba da yi saboda mami ta kira ta da wai 'yar iska. Ya san kuka ne kaɗai zai iya rage mata raɗaɗin ƙunar da zuciyarta ke yi mata, don haka ya zauna yana sauraron ta tana yi ba don yana so ba, sai don ba shi da wata mafitar. A hankali ta shiga yin shiru, hankacif nasa ya ciro daga aljihun wandonsa ya shiga share mata hawayen nata a hankali, har ya samu ta shiru. Ta kira sunansa kenan ya katse ta, ya ce kar ki yi magana. Ta ce yaya amma ina so in sanar da kai abin da ya faru, ko Allah zai yi kai za ka yarda da ni, ni kuma ba za ka yi min kallon abin da mami ta kira ni da shi ba ɗazu. Ya ce subhanallah Lili, me ya faru? Yaya mami ta ƙi ta yarda da ni, don Allah ka taimaka. Ta kuma fashewa da wata kukan. Wallahi ni ba 'yar iska ba ce kamar yadda mami ta faɗa. Ya ce to ai shi kenan ina nan, ki yi shiru ki faɗa min me ya faru. Hanci ta share hawayenta sannan ta fara kamar haka. Ina yaron nan da na taɓa maka hirarsa ranar nan a ofis? Ya tambaye ta wane yaro, ta ce wannan mai markaɗen a bakin hanyar nan. Shi ta amsa tana gyaɗa kai. Me ya faru? Hawayenta ta share da hankicif ɗin da Afzal ya bata ta ci gaba. Yaya sharri ya min gun mami wai kullum ba ni da aiki. Idan ta tura ni markaɗe sai dai in yi ta yi mishi hirar banza ina tattaɓa shi. Subhanallah ya faɗi cike da ƙin yarda. Yaya ko kai na taɓa shafa ko da hannunka ne?
Yaya, ka yarda zan iya aikata abin da yake tuhumata da shi? Ta tambaye shi cikin kuka sosai. Ko kaɗan Amal, ba za ki iya wannan abun ba, ki bar kukan nan haka kin ji? Yayanki yana nan ai. Na gode yayana, but mami ta ƙi yarda da ni. Wai sam ni 'yar iska ce, idona a bushe yake, ni munafuka ce. Ba ta sanar da mami ba Fafi ba tukunna, amma ta rantse sai ta yi hakan. Shekaran jiya da ta aike ni markaɗe, ashe ya ce mata ta bi bayana, yana da abin da zai nuna mata. Bayan ya ƙarasa markaɗen ne ya ce in ƙarasa in ɗauka. Daidai na kai inda yake a tsaye ne. Saura in ɗaga roba kenan na zame na faɗa jikinsa ba tare da na sani ba. Ashe ɓawon ayaba ya sa min don in zame na faɗi. A sanadiyyar ture ni da ya na ji wani ciwo. Nan ta ɗaga bakin siket nata daga nan zuwa idon sawunta, sai ga wani babban ƙwarzane na ciwo. Fatar gun gaba ɗaya ya ɗaye don azaba. Subhanallah, Afzal ya faɗi cike da tausayin 'yar ƙanwarshi. Me kika yi masa ya zaɓi ya dinga ɓata miki suna haka, Amal? Wallahi yaya, ba abin da na yi masa. Ki gaya min gaskiya Amal, ba ki yi masa komai ba? Wallahi yaya, banda cewa da yayi yana so na na nuna mishi, ko wuta da aljanna zai bani ba zan so mutum irinsa ba. Ba kuma abin da ya sake haɗa mu. Shi ne ya ce min wai zan gani sai na lahira ya fi ni sukuni. Shiru Afzal ya yi, ko nazarin me yake, oho sai Allah ne kaɗai ya sani. Yaya, kai ma baka yarda da ni ba ko? Ta tambaye shi, wani sabon hawayen na ambaliya da a fuskarta. Wallahi ni ban aikata abin da yake tuhumata da shi ba. Yaya, please ka yarda da ni. Katse ta yayi ya ce, na yarda da ke Lili, na san ba za ki taɓa aikata abu kamar haka ba. Kuma ba zan tsaya ba sai inda ƙarfina ya ƙare wajen kare ki insha Allah. Yaron nan da kansa zai zo har nan gida ya baki haƙuri, ya kuma yi wa mami bayanin gaskiya al'amarin da bakinsa. Ta ce, yaya, ta yaya haka zai faru? Ya ce, ni dai ki yarda da ni kin ji? Kai ta yi saurin gyaɗawa haɗe da yi masa godiya. Girkin da take cewa kullum kina ƙona mata, shi kuma fa haka ne? Eh, na san ina yawan ƙona wa mami miya idan ina mata girki. Amma tun lokacin da na yi maka alƙawarin nan, wallahi ban sake ba sai yau. Kawai tana neman huce haushin da take ji ne a kaina. Shi yasa take ta nanata hakan. Ta fayyace mai hawaye na tsiyaya daga idanuwanta. Me yasa baki sa hankalinki ba kika bari har girkin ya ƙone? Ban ce idan mami ta sa ki aiki ki bar duk abin da kike yi ba, muddin ba sallah ba ne ki sa hankalinki a kai. Ka faɗa, ta amsa tare da duƙar da kanta. To ki gaya min me ya faru. Yaya, duk hankalina baya jikina, na rasa inda zan sa kaina ne da abin da Abdul ya yi min. Kuma wallahi ba wani novel ɗin da nake karantawa ba. Asali ma ina zaune cikin kicin ɗin amma ban ma san miyan ya ƙone ba sai da ta shigo. Ita kuma ta dage sam wai novel nake karantawa, shi ne ya ɗauke min hankali. Shi kenan, ya isa, ki daina kukan nan haka kin ji? Ina nan domin ke. Bari mami ta dawo zan yi mata bayani. Bayan isowar mami, Abdul ya sa Amal ta amshi cefanen ta shiga sarrafawa a cikin kicin, yayin da shi da mami suka zauna suna tattauna batun Amal da Abdul. San mami ta ƙi yarda da abin da Afzal ya faɗa mata, a cewar ta wai kawai Amal ta tsara Afzal ɗin ne don ya tausaya mata. Ita da ta ga abin da idonta, Amal ta kwanta a jikin Abdul ne, kuma ya za a tsaya ana yi mata wasa da hankali. Daga ƙarshe ba don tana so ba sai don tana jin nauyin Afzal, ta nuna masa ta yarda komi ya wuce. Roƙonta sosai Afzal ya cewa kar ta faɗa a Fafi, nan ma ta ce ta ji ba za ta faɗa mai ba, amma duk da haka Afzal bai yarda ba sai da ya sa ta ɗaukan mashi alƙawari. Nan ya zazzage tsarabar da ya siyo musu, sosai ta yi farin ciki da godiya da addu'a har ta buƙace shi da ya tsaya ya jira a gama abinci. A sannan ya nuna mata daga gida yake, don haka a ƙoshe yake. Amal ta kira ta nuna mata kayayyakin inda ita ma ta nuna farin cikinta sosai, duk da cewa can ƙasa hankalinta a tashe yake. Godiya ba adadi ta yi masa, ita ma sannan suka rako shi waje.
Yau zuwa bakin ƙofa Mami ta raka shi ta ce su ƙarasa da Amal kasancewar miyar da ke kan wuta. Wajen motar shi suka nufa, suka shiga ciki suka ƙarasa bakin layi gun mai markaɗen wato Abdul. Filan da ya shirya ya yi ma Amal bayani sannan ya miƙa mata wayarsa bayan ya nuna mata inda za ta danna da zarar sun fara magana da shi Abdul ɗin. Daga cikin motar shi ya zauna yana hangen su, yayin da ta ƙarasa ta sami Abdul. Ta ce, Abdul, ina son magana da kai. Ta ce da shi ba gardama ya miƙe har da ɗan guntun murmushinsa ya nufa inda take tsaye. A tunaninsa wai ko ta zo ta fayyace mai soyayyar da take masa ne. Na Amal ta danna abin da zai fara yi mata rikodin haɗe da ɓoye wayar a ƙarƙashin hijabinta gudun kar ya gani. Sannan ta fara kamar haka. Yanzu Abdul, abin da kai min ka kyauta kenan? Ya ce mene? Ai na faɗa miki cewa na lahira sai ya fi ki jin daɗi ba. Muddin kika ƙi bani haɗin kai. To Abdul, ana soyayya dole ne? Ka gane ni fa bana son ka. Ni kuwa sai kin so ni, in ba haka ba in shirya miki wani tashin hankalin da ya fi wanda kika shiga a baya. Me kake nufi da hakan? Ina nufin a shirye nake da in yi komai domin in ga na mallake ki. Kana nufin za ka iya taɓa lafiyata idan ban yadda kake so ba? Ya ba ta amsa da sosai ma kuwa. Ki sani ma ba abin da ba zan iya ba a kanki. Lallai kuwa ka sani Allah ya fi ka, kuma ranan nan me ka sa min ne na zame? Au tambaya ma kike? Ɓawon ayaba na ajiye miki bayan na sa mami ta biyo ki ranar don ta tabbatar da abin da zan na faɗa mata a kanki. Duk da cewa ka san ƙarya ne, ni dan ban taɓa ko da riƙe hannunka ba. Tabbas sharri na miki, amma ai na ja miki kunne kafin hakan ya faru. Kuma na baki nan da sati ɗaya ki je ki yi tunani. Idan har baki amince da soyayyata ba, ina tabbatar miki da cewa gaba abin da zan miki sai 'yan unguwan nan sun ƙyamace ki. Zaman unguwan ma sai kin kasa, ba ma iya zaman gidanku kaɗai ba. Na gode, sai mu ga yadda Allah zai baka nasara. Daga faɗin haka ta juya ta fice. Tana shiga mota ta miƙa wa Afzal waya. Inda ya tsaida abin da suke yi ya yi saving sannan ya yi playing suka dinga saurara. Ya yi kyau Lilina, kin ga da wannan muna iya kai ƙararsa ko a kotu ma. Domin a ladabtar da shi, kuma dole ma ya zo ya baki haƙuri. Ta ce yaya yanzu duk wannan abin saboda ni za kai? Ta tambaye shi a hankali tana mamakin yadda Afzal ke nuna tsananin damuwa duk lokacin da ta shiga matsala. Wanda ya fi hakan ma zan yi miki Lilina, muddin ina raye kuma ina da hali. Ya jaddada mata, na gode sosai yaya, Allah ya saka maka da aljanna. Ya ce amin, kar ki damu. To bari na koma, tashi ki koma gida. Sannan idan kai ma ka je gida ka kai ka gaida Ummi in ka isa. Ki bari in mayar da ke mana. Haba yaya, nan da gida ba sai ka mayar da ni ba, don Allah ka bari. Yaya kar ka damu kawai, ta katse shi a nutse. To shi kenan, Lili kar ki sake yin abin da zai fusatar da mami. Ko da tana miki surutu ne ki yi mata shiru, in har za ki yi magana. To ya zamanto haƙuri za ki ba ta, kin ji? Insha Allah yaya, na gode. Gobe ko jibi insha Allahu zan dawo. To Allah ya kai mu, sai an jima. Da haka ta sako daga motar ta bi lungu da zai kai ta gidansu. Isa Afzal gida ke da wuya. Bayan an sako daga sallar magariba, Abba ya ce yana son ganin shi a ɓangaren shi. Wayansa kawai ya ɗaga ya bi bayan Michael suka zarce ɓangaren na Abba inda ya zauna a kan kujera. Bayan ɗan tambayoyin da Abba ya masa ne game da aiki da makamancin haka, ya buƙaci Michael da ya miƙa masa baƙar ledar da ke ajiye a kan dining table. Ga wannan katin bikinku ne gaba ɗaya, na ɗibi wanda zan rabar wa jama'a. Haka umminka ma na bata, wannan kuma naka ne. Duka wannan? Ya tambayi Abba haɗe da zaro idanu. Waɗannan katin gayyatar sai ka ce wanda za a raba a kaf 'yan Maiduguri. Eh Prince, na san iya adadin mutanen da kake da su, fata na dai ba za su kasa ba ko? Eh ba za su kasa ba Abba, sun isa. Yauwa Allah ya yi maka albarka. Ya ce amin Abba. Yauwa na ce iyayen yarinyar nan fa suna son fara yi mata jere tunda biki ya matso.
A ganin tunda bikin ya matso kuma na san baka da gidan kanka, nake so to duk gidajen da nake da su ka je ka zaɓi wanda ya yi maka. Ni kuma zan baka shi. Ayya Abba, kar ka damu, ba na son na takura maka. Shirman banza, ko ka manta da kake ɗa kake a cikina. Kai dai kar ka damu, ni da ina da niyyar kyautata maka, kuma kyautar gidan nake so na baka a matsayin kyautar aurenku. Abba, ba abin da zan ce sai dai Allah ya ƙara maka buɗi, na gode sosai. Insha Allah gobe ni da PA ɗinka za mu je mu duba gidajen, zan sanar da kai duk wanda nake da buƙata, na gode. To hakan ya yi, kana iya tafiya. To Abba, sai da safe. Da haka ya koma ɓangarensa inda ya faɗa kan gadon shi haɗe da zaro ɗaya daga cikin invitation cards ɗin yana galla mai harara. 25 ga watan Oktoba ga watan Disamba ne. Shi ne a rubuce a jikin katin. Ji yake kamar ya tattara duka IV ɗin da Abba ya bashi gaba ɗaya ya ƙona su tsabar haushi. Da ƙyar ya samu ya yi bacci ranar. Washe gari, kamar yadda yawa Abba alƙawari, shi da PA ɗin Abba suka dudduba gidajen Abba da ke can cikin Maiduguri. Wani gida ya zaɓa a New GRA na layin NUJ ya yi masa, ya ce to shi ya ɗauka. Ɓangare biyu ne a cikin gidan, sai boys quarters. Wanda ya kasance master side ɗin yana da two bedrooms da falo da kitchen da toilet a ciki. Sai main side ɗin kuma wanda ya ƙunshi ɗakuna bedrooms guda huɗu da toilet a kowanne. Kitchen da dining area da kuma storeroom. Tun a yinin ranar 'yan uwan Momi da ita da Momi kanta suka shiga yi wa Nazifa jere a cikin gidan. Afzal kuwa ranar bai samu zuwa ganin Abdul ba sai a washe gari. Shiga ya cikin ƙananan kaya da suka yi mugun amsar shi. Sannan ya sa gilas. Ya isi wajen markaɗen ya yi fakin, sannan ya fito ya tarar da Abdul, wanda idan ya yi shekaru da yawa a duniya shi ne ya yi shekara 20, ashe ma yaro ne ƙarami. Jiransa ya bayan ya gama markaɗen sannan ya ƙarasa ya yi masa sallama. Wa alaikum salam, Abdul ya amsa, yana mai ƙarewa Afzal kallo, ko a ina zai iya tunawa ya taɓa ganin fuskar nan nasa sai dai ya kasa. Ba tantama yau ne haɗuwarsu na farko, ko kuma hala yana ganin shiga da fitansa ne a cikin unguwa. Abdul ko Afzal ya tambaye shi, wanda ya sa shi gyaɗa kai cike da neman ƙarin bayani. Tambaya kake yi ba ne bawan Allah? Ya tambaye shi. A'a, magana nake so mu yi, Abdul ya ce. To ina jin ka. Batun Amal ne, ya faɗa haɗe da yin shiru. Amal wace Amal kenan? Abdul ya tambaya yana mai nazari. Oh, baby kake nufi ko? Wani abin ne? Game da abin da ka yi mata ne nake son jin gaskiyar batun daga bakinka. Dariya Abdul ya ƙyalƙyale da ita. A dalilin me kake tunanin har za ka ji wani abin daga bakina? Me ya alaƙar ku? Ina da yaƙinin cewa baby ba ta da yaya, to me ya kawo ka nan? Ya ce kawai ina so ka ba da haƙuri ne sannan ka je ka gaya maminta maganar gaskiya. Afzal ya sanar da shi cikin tattausan murya. Turanci kuma za ka yi min ko? To duk da cewa ban fahimci dukkan abin da kake faɗa ba. Kana so ka sa na samu mami ne na faɗa mata gaskiya. Kowane gaskiya kake nufi? Ka daina yi kamar baka san me nake nufi ba. Ko ba sai ka je ka samu mami ba, ka ƙirga mata ƙarairayin banzan da ka gaya mata a kan Amal don ka ɓata mata suna. Sannan ina so ka ajiye mata sannan ka ajiye mata ɓawon ayaba ne don ta taka ta zame, ko ba haka aka yi ba, ce maka aka yi ana soyayya dole? Ɓawon ayaba ya sake maimaitawa. Kai to na ajiye min abin. Na ajiye ɗin, ka isa ka yi min abin da Allah bai yi min ba ne? Waye kai da za ka tsaya kana gaya min magana iya son ranka? Wallahi idan ba aikin 'yan tasha kake son ka gani ba a nan.
Za ka ɗibi ƙafafunka ko kuma inda ka fito ka koma inda ka fito yanzun nan. Za ka je ka ba ta haƙurin ne ko kuwa? Ba inda zan je, ina nan, ya jaddada masa. Good, Afzal ya ce tare da ciro wayansa. Ya yi mai playing ɗin bidiyon odiyon da Amal ta ɗauka shekaran jiya. Ido Abdul ya zaro waje yayin da cikinsa ya ɗau ruwa. Ta ya ka samu wannan maganar? Wannan bai shafe ka ba. Abin da zan jaddada maka shine ka shirya, don kuwa hukuma za ta shiga neman ka. A dalilin me? Saboda an kama ka da laifi na ɓata wa yarinya da bata ji ba bata gani ba suna. Ko me hakan yake nufi? Laifi ne wanda kotu ke tuhumar duk wanda ya kama yana wa ɗan uwansa barazanar yi masa illa ko kuma lahani na jiki. Na farko, na sanya wa Amal ɓawon ayaba. Ka yi da gangan ne don ta taka. Ka ga shi ma wannan laifi ne. Haka takawan da ta yi kuma ta faɗi, ka kuma sake hankaɗe ta ta ji ciwo. Shi ma wannan laifi ne mai zaman kanshi. Sannan barazanar illata ta da ka yi na cewa idan ba ta yi yadda kake so ba, rayuwarta za ta shiga cikin matsala. Shi ma wannan babban laifi ne. Don yanzu duk wani mummunan abin da ya same ta, Allah ya kiyaye, ba fata ake ba. Alal misali a ce wani abin ko a kashe ta ko kuma ta samu wani kyakkyawan rauni. Tuhuma ba za ta ɗauke daga kanka ba. Ka ga kalamanka da kai su suka yi bayani da duk za ka iya aikata hakan. To na ji na yi dukkanin abubuwan da ka ƙirga, amma wa ya ganni ina cikin aikatawa? Yaro mai wayo kenan, ka mance muryarka ne a cikin odiyon nan ko? Murya ka ce, murya kuwa sama da mutane 10 suna iya yin murya iri ɗaya. Kuma nan ma yanzu na ga dama ana iya sauya murya ma, don haka ko ma wace hujja ce zan iya ƙaryatawa da kake taƙama da ita. Afzal ya ce za ka iya ƙaryatawa fa ka ce, ya ce sosai ma kuwa, ba fuskata ba ce ai murya ce, murya kuma za ta iya kasancewa ta kowa. Ya ce a gaskiya na yi mamakin yadda ka kasance bahu mara tunani a matsayinka na ɗa namiji. Afzal ya yi magana haɗe da zaro gilas ɗin da yake sanye da su. Wata ƙaramar kebul ya ciro daga aljihun wandon shi, ya haɗa da wayarsa da gilas ɗin, sannan ya shiga yin 'yan wasu danne-danne. Shi dai har a nan Abdul kallonsa yake, zuciyarsa ba ta tashi tsinkewa ba, sai da ya ga fuskarsa a zahiri a jikin wayar Afzal. Tun daga lokacin da yake amsa sallamar da Afzal ya masa har zuwa ƙarshen maganar da ya yi. Ashe gilas ɗin yana ɗauke da CCTV ne, wanda ya aro daga gun wani abokinsa wanda ya kasance lauya ne. Gilas ne mai kyamara ta gefe biyu, duk wanda yake baiwa wanda yake sanye da ita damar yin bidiyo a duk lokacin da yake so. Nan take cikin Abdul ya ɗau ruwa, gyaran murya Afzal ya yi haɗe da kashe wayan nasa ya mayar aljihu. Sai mu ga yadda za ka iya kare kanka yanzu a kotu idan na nuna musu wannan, don kuwa akasin hakan na iya janyo maka wani akasin hakan ma yana iya janyo maka zama a cikin gidan yari. Shekara ɗaya fa ka ce, Abdul ya nanata cike da ƙin yarda. Lallai kuwa ya yayyafa wa kansa ruwan sanyi. Ai kafin ya san bebi ma ya rayu. Don haka yanzu ma zai iya ci gaba da rayuwarsa don ba ta son shi. Ya ga dai soyayya ai ba ta kisa, yanzu ba ma wannan ba. Ta yaya zai je ya samu mahaifiyarta ya gaya mata cewa duk ƙarya ya shirya a kan abubuwan da ya gaya mata a kan Amal? Kuma wannan sana'a ma da yake yi ta markaɗe shi ne yake taimakawa 'yan gidansu, ga ƙannensu guda biyu in ba su da lafiya waye zai dinga sai musu magani idan aka tura shi gidan yari? Amma dai wannan mutumin ba zai gama da duniya lafiya ba. Yanzu akan ɗan ƙanƙanin abin da ya aikata wanda bai ɗauke shi a bakin komai ba har yake neman jefa masa rayuwa a cikin hatsari haka. Ka shirya, gobe polisawa za su zo neman ka don kai ka kotu, muddin kai tunanin guduwa kuma duk abin da ya faru ka ga ka ninka a kanka laifi kenan. Ka sani cewa duk inda ka shiga a faɗin garin nan mai sauƙi ne a kama ka. Afzal na kaiwa nan ya juya ya shiga tafiya. Daga bisani Abdul ya shiru tun ɗazu ya rasa ma na cewa balle rasawa yadda ma zai yi.
Ya ƙwala wa Afzal kira haɗe da bin bayan shi. Bawan Allah, don Allah ka tsaya, don Allah ka yi haƙuri. Ko ta kansa Afzal bai yi ba, sai faman tafiyan shi kawai yake. Don Allah ka tsaya, Abdul ya faɗa a lokacin da ya sha gaban Afzal ya tsayar da shi. Don Allah kar ka kai ni kotu, ka yi haƙuri. Ƙannena guda biyu ne, suna iya rasa rayukansu idan ka yi hakan. Don Allah, ashe dai ba ka da kunya. Ka san da hakan, amma kai ba ka tsaya ka yi tunanin cewa da abin da ka yi wa Amal ka sa ta rasa martabarta da darajarta a idon iyayenta ko? Na tuba ofisa, don Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Ba na magana guda biyu kuma ba na ja da baya. Tun wuri ka nemo lauyan da zai iya tsaya maka a kotu, duk da cewa na san mai wuya ne ma ka yi hakan. Saboda shaidun da suke a kanka ba wani lauya da zai iya kare ka. Wallahi ko kuɗin ɗaukar lauyan ma ba ni da shi, kuma kada ko da ina da shi ma ni ba zan yi faɗa da kai a kotu ba, amma ka yi haƙuri don Allah. Matsa min a gabana in wuce. Na ji na amince, zan je na ba wa Bebi haƙuri in kuma faɗa mahaifiyarta asalin gaskiya al'amarin, amma don Allah ka ja baya daga wannan batun naka na kai ƙara na. Ya ce maimaita abin da ka ce za ka yi yanzu mu ji. Sake nanata abin da ya faɗa ya yi a ruɗe. Wallahi idan kana so yanzun nan ma ina iya zuwa in ba ta haƙuri. Ni dai kawai don Allah ka janye wannan ƙudurin naka na kai ni kotu. Ni kake son raina hankali? In ba wai ka kurmance ba ne, na ce kawai ni ka tafi ka bani waje, ka shirya gobe za a zo a ɗauke ka kawai. Ya sake cewa ya ce ofisa, don Allah ka yi min rai, ka tausaya min. Bayan ɗan tsawon lokaci da Afzal ya ɗauka daga bisani ya ce shiga cikin motar nan mu je. Ya sake cewa don Allah ka yi haƙuri, ba wani gun da zan kai ka. A idanuna nake son ka je ka ba Amal haƙuri, sannan kuma na zamo shaida. In dai na hakan ba za ka kai ni kotun ba ko? Ka ga alamun wasa a tattare da ni ne? Da sauri Abdul da ya gama ruɗewa ya kaɗa kai tare da zagayawa ɓangaren fasinja. Ya buɗe murfin mota ya shiga daidai inda Afzal ya saba fakin ya yi. Ya sauko suka fito da Abdul da ke biye da shi a baya suka ƙarasa cikin gidan su Afzal. Da mamaki mami ta karɓe su ta shimfiɗa musu tabarma, sannan Afzal ya buƙaci ganin Amal. Tana sallah mami ta amsa a taƙaice, lafiya dai ko? Ta tambaya duk ta kiɗime. Lafiya ƙalau mami, ki kwantar da hankalinki. Zaman jiran Amal suka shiga yi, bayan ta kammala azkar nata ne ta fito sanye da ɗaya daga cikin hijaban da Afzal ya ɗinka mata. Can daga gefen mami ta zauna ta gaishe shi, bayan ya amsa ne ya taɓa Abdul da ya yi tsit tun shigowarsu. Ko gaishe da mami ma ya kasa yi, don gaba ɗaya a tsoro yake ya rasa mami zai ci. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana.